Barakatuhu ya 'yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha mai albarka ta Ɗanjuma Ke Hausa. Barkanmu da sake kasance a cikin wannan lokaci. Ya 'yan uwa, barkanmu da kasance a cikin wannan shiri namu na don masu gyaran waya. Wannan waya ce aka kawo mana ita, ga ta Pop 3 ce. Abin da take matsalar ta shine gashi nan, ta kunna kanta ta kashe, ta kunna ta kashe, ta kunna ta kashe, ta kunna ta kashe, haka take ta yi. Mafi akasarin 'yan uwana masu gyara waya da masu yin flashing, idan aka kai musu irin wannan matsalar, kai tsaye ba abin da za su yi tunani ko su ce illa fayil ɗinta ne ya sauka, sai an yi mata fayil ko kuma sai an yi mata flashing. Kamar yadda shi ma mai wayar abin da ya ga, abin da ya kawo mana kenan a yi. Amma kuma da muka ga matsalar na ga cewa wannan ba magana ce ta flashing ba. Wannan matsalar matsala ce da take faruwa ta daga ɓangaren power button ɗinta. Makunnin nan nata da volume na ƙaruwa da na kashewa shine yake lalacewa. In ya lalace, to zaka ga tana irin wannan, ta mutu ta kunna, ta mutu ta kunna. Wanda irin wannan matsalar, in ma an kawo ma ita ka ce za ka yi mata bypass, to ba ma za ta yi bypass ɗin ba. Idan ka yi ƙoƙarin yin bypass ɗin, ba za ta yi ba, tunda haka za ta yi ta mutuwa tana kashe. Sai ka shiga za ka yi mata bypass ɗin, sai ta sake mutuwa, ta sake kaya. Haka za ta yi ta yi, haka za ta yi ta yi, ba za ta daina yi ba. Haka ko ka ɗora ta a kwamfuta kana so ka yi mata flashing, ba za ta yi ba, ba ma za ta nuna a kwamfuta ba, saboda wannan matsalar ba ta flashing ba ce ba, kuma ba ta bypass ba ce ba ko restore ba. Wannan matsala ce kurin ta wannan makunnin nata, power button. Da zarar ka canza shi, wayar ka nan take kana kunna ta, bi iznillahi za ka ga ta kama. Kamar yadda kuma yanzu za mu yi ƙoƙari za mu canza shi ku gani a gaban idonku. Ba flashing za a yi mata ba, kuma ba wani abu za ba, illa kurin wannan power button ɗin nata za a canza. Shi ne yake haifar da wannan matsalar, ba flashing ba ne ba. Kamar yadda shi ma mai wayar muka mai bayani, wannan wayar ba flashing take buƙata ba, ba kuma restore na isa. Dama shi ma kansa ya yi ƙoƙarin yi mata restore, ta ƙi, ta ma ƙi tsayawar, ballantana ma har ya shiga yanda zai mata restore ɗin. Ko kashe ta ce zai yi, ba za ta kasu ba. Hakan nan dai za ta yi ta yi mai, ta kunna ta kashe, ta kunna ta kashe, sai dai in ya cire, sai dai in ya gaji ya cire batirinsa. Wannan waya Pop 3 ce, wasu kan ce kuma POP3. To duk inda dai ka kira ta ko kuke kiranta a ɓangaren ku, to ita ce dai wannan wayar. Kuma wannan wayar mafi akasari takan gamu da matsaloli irin wannan. Da ita da Huawei haka takan faruwa zuwa gare su. Matuƙar waya tana kunna kanta ne ta kashe kanta, ba ta tsayawa, haka take ta yi, to gaskiya ba magana ce ta flashing ba, ba magana ce kuma ta file ba. A'a, wannan magana ce ta canza mata wannan power button ɗin. Power button ɗinta ne ya lalace, don haka sai ka canza shi. Da ita da Huawei suna yin irin wannan matsalar sau da dama. Ta yanda za ka fahimci cewar flashing ne ko kuma idan kai mata bypass za ta yi shine idan ta kama ɗin ta tsaya cak a haka ba tare da wannan ba, ko kuma idan ta kama ɗin ta mutu, tana daɗewa kafin ta sake kamawa, wanda haka iya mata bypass ta ɗauka kuma ta wuce ba tare da ta sake kunna ta kashe ba. To wannan shine za ka iya cewa sai an mata file ko kuma kai mata bypass ko restore ta karɓa kuma ta wuce ta yi, insha Allah. To amma wannan duk ba ɗaya daga cikin wannan. Wannan matsalar kurin ta power button ce. Yanzu za mu kwance ta, za kuma mu canza power button ɗin nata. Ga wannan power button ɗin nata, za mu canza shi, kuma za mu zo mu kunna ta a gaban ku yanzu ku gani bi iznillahi, domin ku tabbatar da eh hakan lamarin yake. Don haka in an kawo maka gyara ko an kawo maka waya mai irin wannan matsalar, to ga matsalar da take faruwa. Kun ga dai tunda na fara wannan magana nake wannan can, gata ta kama ta kunna ta kashe ta mutu, ta kunna ta mutu, ta kunna ta mutu, ta kunna, haka take ta yi. Kun gani? Yanzu za ta sake kunna, ka gani? Yanzu za ta sake mutuwa.
Kun gani? Yanzu kuma za ta sake kunna. To haka za ta yi ta tai. Inda za ka bar ta ta wannan, to ƙarshe sai dai ta janye batirin gaba ɗaya ya ƙare. Kuma yana ƙarewa ma irin wannan za ta iya kumbura ma batiri ta lalata shi. Don haka da yake waya ce wacce dama ake cire batirinta, to wannan mafi akasari inda ta fara ma irin wannan matsala, ka cire batirin shine mafi a'ala. Don ba haka ma za ka ji ta ta fara ɗaukar zafi. Kai ƙoƙari ka je a canza ma, ka canza power button ɗinta, shine mafita. Ku biyo mu cikin shirin Allah. Bayan mun je mun canza power button ɗinta, yanzu insha Allah rabbi kuna gani muna kunna ta, gashi ta kama normal, ba matsala, ba kamar yadda ta yi ta kunna kanta tana kashewa ba. A yanzu gashi mutum zai iya shiga komai a cikin ta, gashi ta daina kashewa da kunna ɗin nan da take yi a da. To kamar haka insha Allah inda aka kawo ma waya irin wannan, Pop 3 ce ko kuma Huawei, yawanci wayoyin da suka fi yin irin wannan matsalar kenan. A kawo ma waya ta riƙa mutuwa tana kashe kanta, ta mutu ta kashe, ta mutu ta kunna, ta mutu ta kunna, ta mutu ta kunna. Matuƙar ba ta tsayawa, to wannan ba flashing ba ne ba haƙiƙa gaskiya. Kuma ko kai mata bypass ma ba za ta yi ba. Haka ko kai ƙoƙarin sa ta a kwamfuta ma don kai mata flashing ma, ba za ta hau kwamfutar ba. Dole sai ka canza wannan power button ɗin nata, shine matsalar ta. Don haka yan uwa, idan kun ji daɗin wannan shiri, don Allah kar a manta a mana subscribe na wannan channel mai albarka ta Danjuma K Hausa. Kuma kar ku manta da Allah a yi mana comment, kuma a yi like ɗin. Kuma da mutum yana da tambaya ko wani neman ƙarin bayani, to da Allah sai ya ajiye a section comment ɗin, a comment domin ƙarin bayani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.